Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina muku kowa sallama a ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa tare da ni a cikin wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, inda a kamar yadda dai aka saba, in wani abu ya taso na kan zo in zauna ko ni kaɗai ne in yi bayani, duba da a Alamin yana wurin wani aiki a yanzu. Magana akan musamman a damben da aka yi jiya a cikin birnin Kano, jami'ar dambe ta Mamman Bashir Ɗan Liti, tsakanin Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda da kuma Yayan Tarasa. Wanda dambe ne na ƙarshe, wato final na fidda final, wanda a standing yanzu dai Yahayan Tarasa shine ya buge Alasan su wannan a gasar. To, kafin shiga cikin shirin kai tsaye, ina jinjina ga dukkanin masu tallafa mana hanyar shawarwari, addu'o'i da komai. Muna godiya sosai ga dukkanin masu kasancewa da mu ko ina ya mutum yake a faɗin duniya. Mutanen Kano ɗungurungun kakaf rankatakaf, da mai kallon nan ba da wanda bai kallo, Jamus, Gurma da Kebbi, kudu kaf na faɗin duniya, ina gaida kowa kuma ina jinjina ma kowa da kuma masu tallafawa ganin a shirye-shiryen mu suna tafiya yadda ya kamata, musamman yadda kuke ganin su a wannan lokacin, wato kamar su Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, Allah ya kara ma rayuwa albarka, Alhaji Nafi Odo Gondila na garin Gusau, Alhaji Yahiya Baban Yara na Sokoto, Alhaji Yunusa Mai Agogo Sabuwar Kasuwa, Sokoto State, Alhaji Usman Shagari, a duk ina jinjina gare ku. Abu da ya faru jiya a damben Kano a tsakanin shi Alasan da Yahayan Tarasa, to ni abun garan ba wani abun mamaki ne ba, duba da yanzu yadda a duniyar dambe take. Iyakan dai abin da ke bani mamaki, kullum idan abu ya faru dukkan ana jayayya, ko dai ba a bige dan Jamus ba aka ba da kisa aka ce an bige shi, ko kuma a ɗan Jamus ya yi kisa an hana mai kisa. Amma lalle lalle duk zaka ji magana, zaka ji an ce a ɗan Jamus ne kila wane ya yi mai kaza, ba kisa ne ba, an ba da kisa, kuma a wane ya yi kaza an kashe kisa babu hujja. To a nan shine ni dai gaskiya ba yau na fara ganin wannan abubuwan ba, kuma duk wanda ke bibiye da mu ya san daidai gwargwado idan abubuwa da suka faru na kan zo in bayani ba tare da shayi ko kuma a tsoron wani ba, duba da cewa ni ba ina yi ne don cin zarafin kowa ba. Ya kayan al'amura suka taso, na kan zo in zauna in yi bayani ko ni kaɗai ne. Wanda jiya wayoyin da na riƙa samu tsakanin a gama wannan wasar zuwa yanzu nan da nake magana da ku, lalle lalle abubuwan sun yi yawa, ta ko ina magana ɗaya ce ake ma akan wannan damba, wanda kuma duk yadda duniya ta sani a tabbaci tabbaci ba na kyalewa in an taɓa wani an yi ba daidai ba. Nakan zo in zauna in yi magana ba dan ina ba wani umarni ya birin ba da dama da zan ba wani umarni, sai dai na shirya kan abu ko kuma ba da shawara. To, a zahirin gaskiya kisa wanda a Yayan Tarasa ya yi ma Alasan, kisan nan yana da matsala. Idan da a ce hannun dama Yayan Tarasa ne ya ture shi Alasan, da za a ce maman gari ya mai. To amma wannan kowa yana gani hannun shi na kari ya tura shi. Wani irin duka ne zaka mutum har bayan buhu, wanda aka je haka da kisa. To Alasan ma ai ba yau aka fara yi mai ba. Wanda gaskiya a shawarce wayannan abubuwan sun fara kamari, sun fara kamari. Wannan al'adar ta dambe ita ce ta rage mana a cikin duk al'adunmu wadda take functioning. Kamata ya duk wani abu da muka san zai iya kawo mata matsala a zauna a tace, kuma musamman wa manya waɗanda su suke da harka. Idan na ce haka, yana nufin masu gidajen dambe. Babban matsalar da ake fuskanta yanzu, babban matsalar ita ce ta son rai. Son rai da na ce son rai, a fayyace abin da ke ne shine alƙalin wasa. Alƙalan wasa da yawa idan ba a yi hankali ba, su za su kashe gaba ɗaya completely harkar dambe ta mutu a dainayinta. Allah muna yi maguri a koda yaushe da akwai abubuwan da ke faruwa waɗanda Mutane za su ci tunanin a yi tashin hankali ma saboda wani hukunci ko kuma wani zalunci ko wani abu, amma cikin ikon Allah kuma Allah sai ya sa kaga abin ya sauƙi. Wanda kullum babban buƙatar mu kuma addu'a mu shine ko menene Allah ya sa a yi lafiya kalau a ƙare lafiya. Femi ya yi buga dambe a ɓangaren Gurmada. Femi ya hura dambaye waɗanda ke da matsala aka zo suka haifar da husuma sun fi a ƙirga. Wanda ya kamata in dai har da adalci a duba duk wasu abubuwa da ke faruwa kuma me yayi koken mutane tsakani da Allah kenan, me koken mutane kenan. Yanzu an koma sai dai ɗan Jamus ya kisa a kashi, amma in aka yi wani abu na ɗan Jamus ko ba kisa ne ba a ba da. Dan Allah ka'idar wannan wasa kenan. Sannan kuma wannan wasa ta hadari ce, idan ba aka naushe mutum a nan cikin gidan damben nan ya mutu fa, ba komai za a yi ba, an kashe banza ne. Wallahi ba mai kama kowa, an kashe ka kashe banza idan kashe mutum. In dai da hannu ne na duka ka bige shi ya faɗi ya mutu, wallahi ba abin da za a yi. To irin wannan mutumin za ka riƙa cuta a duniyar dambe ta yau kaf, in dai dambe gargajiya ne, ko ka so ko ka ki, Alasan shine number one. To amma me yasa kuma Alasan aka cika yi min wannan abin? Alasan, kamar yadda na faɗa, inda aka fito a wannan lokacin, in Alasan ya zo wallahi dambe ya zo, idan Alasan ya ɗaga wallahi dambe ya ɗaga. To irin wannan za a ce kuma shi za a riƙa yawa irin wannan abubuwan an yi babu iyaka. Me yasa to kullun idan aka yi a ce dan Jamus ne kawai ake ma? Saboda babu wanda zai iya buɗe baki ya yi magana ya yi challenge ɗin ya nemo ma wani ɗan wasa hakin shi. Tunda an san da haka, to kowa ya abin da ya ga dama. Don haka lalle lalle idan ba a yi hankali ba, musamman alƙalan wasa, mai gidan dambe idan shi ke sa alƙalin wasa ya kaza, an samu matsala. To amma yanzu tun da ni ban ji wani ɗan, ban taɓa jin wani misali irin mai gidan dambe ya ce ma ɗan dambe da ya zalunci kaza ba. Abinda zan buge a nan shine ai ba da gare shi ne ba da garfi. To da firin nan duk ai ya hura sai an samu matsala. Me yasa kuma aka dage sai an hura ma Alasan wasa? Shi cikin masu hura wasa waɗanda ke ga jami'a babu wani mai hura wasa wanda ke da adalci? Akwai. Na faɗi kwanan baya, ai lokacin da ake dambe da Alasan da Garkuwar Cindo, Alasan ya taso ya bige Garkuwar Cindo. Garkuwar taso ya ce bai yadda ba. Me aka yi? Sai ya ce shi bai ba da kisa, amma a je a duba. Aka je aka duba, aka ce ba kisa ne ba, a ci gaba da wasa. Aminu kenan. Don mi ba ta Aminu duk wata wasa wadda aka san tana da muhimmanci kuma ana kiyayewa don gudun wata matsala, me yasa kuma sai a ce shi dole dole shi yaka ba shi za a ba? Ina Sali an fasa mai kai a cikin fili. Femi ya ji tsoron Allah ya sani duk wannan abin da haka gani wani na dan wani lokaci ne. Ko mai gidan dambe ba lalle ne ya ci gaba dorewa ba, balantana kai. Idan ka duba akwai misalan wasu masu gidajen dambe da sun yi dambe wanda ma ake tunanin cewa babu yadda za a yi wata rana wani ya kafa dambe. To dukkanin wani abu da ke takama da shi da iyawa da komai ba shi ke sa ka ba. Abin da ke babban jigo na wani abu shine riƙe gaskiya. Wallahi tallahi billahi ba a yi ma Alasan adalci a wannan fagen, a wannan duniya yanzu babu dan wasa irin shi, amma babu wanda ake ma wannan cin zarafin kamar shi. Kuma duk mai gidan dambe ya san da yan Alasa yanzu gidan dambe shi ya fi ɗaukaka, ya fi cika da mutane, ya fi samun alkhairi. Wallahi tallahi kowa ya san da wannan. To don me za a ce kuma shi ake mu kullum? Yanzu ba ma da jimawa ba, misali dambe shi daga Kocin Do, dambe shi da Bahagon Alkansala, yanzu ga na jiya. Tsakani da Allah, idan mai gidan dambe ne ba wanda ya isa ka hana ka a zuciya ka yi ra'ayinka. Wallahi tallahi dan adam ne mutum, ba wanda ya isa ka.
Amma idan an shigo hili ana abu a kau da wa nake so ko wani abu, a zo a yi adalci, a zo a yi adalci. Yanzu wani ya zo yana magana cewa na ina yaba Alasan da sauransu. To, na farko kayan ka je ko ina jarumi ne ai, ka san da haka. Ba na yaban Garkuwar Cindo, ba na yaban Bahago Mai Takwasara, ba na yaban duk sauran wayan yan damben. Amma mutum zai zauna kawai buƙatar shi lalle da ka yaba dan Jamus ba kai adalci ba, kai dan Jamus ne. To Alasan, issue dina da Alasan ba wai akan magana issue ne na aikin jarida ba, ba issue ne na aikin jarida ba. Yaron da ke ganin mutunci na, yaron da ke min biyayya, yaron da duk yadda muke magana bai daga min murya, yaron da zai zo ya shiga gidan Al'amin ya gaida iyalan Al'amin a fito, ya je wurin mahaifiyar mu ta haife mu, su je su gaida ta da shi da Junior Ramadan da ai kullun da kowa. Yanzu dan Allah kai a zo a gaya ma cewa wai ni in yaba shi, wai ka ce a'a ba haka, a'a wannan issue ba magana issue ne na aikin jarida ba. In sani ina magana akan Alasan, ba aikin ba, wannan bai shayi aikin jarida ba. Uwa uba kuma jarumi ne, in ba a yabi jarumi ba za a yabo. Akwai abu guda wanda ni dai na kudurci wannan a raina. Duk ranar da aka jero kwana kamar 5 yau in yi abu dan Gurma ɗaya ce lalle lalle ka adalci, wallahi na san ƙaryata ta ƙare. Wallahi na riga na san na samu matsala saboda na koma wani ke control ɗina. Saboda ɗan Gurma da a rayuwa shi lalle lalle in ba ɗan Gurma da zaka yi ba to azalumi yake, uwarka za ta sha zagi bila adadin. Saboda mi baka isa kai ba wani ba in ba ɗan Gurma da ba. Dan haka ni a shawarce ne, ba zan ce mai gidan dambe kai tsaye shige ba, amma shi ke da hakkin idan matsala ta zo ya gyara. Duk wata babban wasa, more especially wadda Alasan ke yi, dan Allah dan darajar manzon Allah a daina ba Femi ya kura wannan wasa. Ba shi kadai ba ne farfi, ba shi kadai ne ba. Yanzu ni a yana shari ɓangaranci ake dubi na da shi, dan jarida ne ai, kowa nashi ne. Jiya a yayin da ake damban akwai dan jaridar da a nan cikin gidan Kano idan ko dambe ake ko dan dambe ke haɗa ƙari. Ba zan mance ba dan ba autan Mamman da Alasan da Garkuwar Cindo, ta ko ina kana jin shi ya zo ya tsaya, kai namiji, kai namiji, kai kaza, kai babu matsala, amma hujja ne dan Gurma da kawai shikenan kai ba abin da zaka yi adalci sai ka ce dan Gurma da ya fi kowa. To ai ba haka rayuwa take ba ai. Naka ni dai abin da na sani shine wannan abubuwan duk mutane da ta magana ba yau aka fara su akan Alasan ba, ba jiya aka fara ba, abu ne wanda da daɗe ne ba yanzu ba. Ba ka ba da umarni don ba huruminka ne ba na cewa za ka ba wani umarni. Amma lallai lallai ina so duk kowa ya san cewa in ba a yi ƙoƙari aka yi tackling ɗin wannan matsalar ta alƙalan wasa ɗin nan ba yanzu, to wallahi wannan damben sai ya daina karsashi. Kwanan baya na faɗi wannan, na faɗi wannan. Duka ake kamar yadda na faɗa, in an kashe ka a banza amma a ce shi za ka cuta tsakani da Allah. Da haka Alasan abin da zan gaya mai ya yi haƙuri, ba yau aka saba mai wannan ba, ba yau aka saba mai ba. Amma me, wallahi duk hasada mai hasada misali baya sa Allah ya janye wani ci gaba ko kuma wani alkhairi tattare da kai. Dukkanin mai kallon dambe wanda ke supporter Alasan da baƙin ciki ya kwana a jiya. Ban iya ƙirga su, sun fi mutum miliyan nawa da baƙin ciki suka kwana. Wanda ba abin da zaka kowane ne sai dai ka ba da haƙuri, ka ce a yi haƙuri, ai wasa ce, in dan zalunci an zalunci, amma dai ka yi haƙuri, ai wasa ce, kaza ka. To ni kuma abin da zan gaya mana shine dukkan mai wani mai son Alasan abin da ke buƙata a yanzu ya dawo yanzu, a ce yanzu ma ne da aka yi wannan son Alasan da supporting ɗin shi da goyon bayan shi da komai ya fara shiga zuciyar ku dukkanin masoyan Alasan na ƙwarai.
Wannan shine issue ɗina. Kuma kowa ya tausa zuciyarsa, wasa ce. Ka yi ƙoƙari ka ɗauki wani abu ƙwara ɗaya sai ka sa garanka. Ashe ɗan wasa ne jarumi ne wanda idan dai za a zo a buga tsakani da Allah, bayan za a yi shi dole dole sai da ta hanyar a zalunce shi. Wanda zai fahimci wannan, ina tunanin zai je raguwa na wannan abin da ya faru, wanda ina cewa me komai a lokaci ne. Na biyu, mutum su huɗu sun fito a Jamus, a Autan Mamman, Alasan, Junior, Ramadan da Bahagon Manca. Yayin Tarasa ɗin da ya ci kofi, Yayin Tarasa bai buga quarter final ba, bai buga semi final ba, final ya buga kuma zo ya ci. Yanzu su waɗancan Junior, Autan Mamman, Bahagon Manca a banza suke fa. To abin da ya kamata, wannan dokar in dai har adalci ne, a kore ta, a dawo da wace doka ɗaya: duk wanda ya fito a zo a haɗa a yi dambe, ko Jamus da Jamus ne, a zo a haɗa a yi dambe, a haɗa shi da wani a yi kwata, sannan in ya wuce semi final ma a haɗa shi da wani. Ba magana wai cewa in wani ɗaya rage. Damben sarautar da ya wuce a yan haka. Daga ƙarshe me, a ranar Ali ya fara rage Dogon, aka hana. To alhamdulillahi, shi Allah ba a mai dole, da aka dawo sai ya bige shi. Amma a lokacin inda Dogon Dogo ne ya bige Alƙanan Bello, wallahi sai an ba da. To amma iyaka ne Allah da ya kaɗa shi Alƙanan Bello shi ke da wannan sarauta. Da haka ni dai a shawarce dukkanin wani wanda yake ganin yana da ruwa da tsaki a cikin wayannan harkokin, gaskiya dambe na competition a ce mutum huɗu sun fito, a ce wannan din yana shi kaɗai ya wuce final, a bai yiwa. Abin nan ya zama abin nan, tunda su can Autan Mamman yanzu Alasan aka janye aka Mamma. To ko Alasan ne yanzu shi ba kyautar na ɗaya ya karɓa ba. To su ne su da ke bayan shi wanda kuma duk cikin su babu wanda aka bige din, amma sa su su zo su yi dambe, a haɗa shi shi ya misali da wani su yi. In ya bige shi a quarter final, ya je semi final, a sake haɗa shi da wani. In ya bige sai a je a final. In na Jamus Jamus ta haɗa final, a je a final. Amma in dai ba haka ba, wallahi tallahi an jawo wata babban matsala, kuma an jawo wasu abubuwa waɗanda duk ba su cikin ƙa'idodin wannan wasa. Dan Allah, dan girman Allah, masu gidajen dambe a duba wannan al'amari na alƙalan wasa kuma da dokoki. Duba da cewa ƙungiyar ta zama yanzu haɗaɗɗar ƙungiya ce, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, tare ake tafiya. To lalle lallai na san idan guda ya ji guda, dole zai magana. To ai wannan shine magana. Idan kuma ba haɗe take ba, to kaga wannan issue ne na daban. Amma ni dai abin da sani, haɗe ake, akan magana guda ake. An yi madambe constitution. Cikin constitution ɗin da aka madambe, shin babu magana cewa referee tsakanin da Allah ne ko kuma babu cewa in referee an san yana kawo matsala ga wasa, a tsayar da referee ya daina? Ko kuma a duk wani bai wasa ko kuma babban wasa wani bai kamata ya buga ta ba, in ya buga, in ya hura ta ana samun matsala, sai a ba wanda ake tunanin ba a samun matsala. Aminu an fitar da shi ba da jimawa ba. Aminu referee ce Kudu, Gurmaɗa, Jamus, su uku cikin fili, waye kuka yarda da gaske shi? Suka ce Aminu. Shekara 3 da suka wuce an yi haka. To tun da sun yarda da Aminu, me yasa duk babban wasa Aminu ba zai hura ba? Dan Liti yana kira na, kamar ranar da ya kira ni na aza wani abu. Shamsun, ba a san ka da ƙarya ba, yanzu ne zaka fara. Na ce mai ai kaji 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 ga abin da aka yi. Sannan kuma wanda mutu ake makarya. Dan Liti yana raye. Haka ni dai bayanin da zan shine wannan zaluncin da ake ma Alasa, dan Allah, dan girman Allah, masu gidajen dambe su duba lamarin nan. Dan Allah, dan girman Allah, a gyara wannan matsala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ba arena ba. Masu alƙalancin wasa, wallahi tallahi sai sun sa wasan nan kowa ta hitara shi, wallahi an daina ma yayin ta din. Dan ai ba ita kace ce a ranar ma ita kadai ta rage. Da haka ni dai ina kira da babban murya, kuma duk wani masoyan Alasan na duniya ya mai addu'a kawai. Issue shine an riga an ya riga ya faɗi a final, an ba wa wancan. Dawowa za a yi baya? A'a, ba za a dawo baya ba, amma me, Dan Allah, dan girman Allah, masu gidajen dambe su ji wannan abin kuma da tattausan murya, ba umarni ba wani abu, shawara ce. Dan darajar manzon Allah a gyara harkar alƙalanci na dambe. Sannan kuma mai gidan dambe, don Allah, don girman Allah, in ma akwai wanda yake da ra'ayi, don Allah ya janye ra'ayin shi. Ba wanda isa yana maka yi ra'ayi na zuciya, amma in ka zo wurin aiki kai adalci shine daidai. Da aka dai duk saƙona ga wani masoyan Alasa shine, wallahi tallahi ni dai a fahimta ta kuma a aikace, wallahi kisan da aka ma Alasan je aka ce an ba da kisa, billahi lazi ba kisa ba ne ba. Abinda na yarda da shi, lalle a Yahayan Tarasa ya buga hannu ya samu Alasan, amma ba hannun duka ba ka sa hannun kari ka tura mutum bayan buhu. Saboda mi? Saboda bai da gata. In an yi mai babu wani mutum ne da zai iya tasowa ya ɗauki mataki. Wannan abin da ba shi ne ke babban abin da ke damun Jamus a Najeriya, wanda ni duk aka yi wannan abubuwa na kan zo ne magana, ba abin da daman ni zan yi magana ne, amma gyara da umarni ba ni ke yi ba. Dole in na zo na ba da shawara, wallahi alhamdu, yan an amfani da to, in ba a baya ba kuma ba abin da zan yi, duk ba ni ke da dokar ba. Amma dai sai na faɗi na ce lalle lalle an yi kaza kuskure ne. Ta haka shi dai mun Bashar Ɗan Liti ina kyautata mai zato, duba da yana daga yan shine babba ma na ɗaya cikin masu kawo ci gaba ga harkar nan. To wallahi Mamman Bashar Ɗan Liti, idan ba a daina ba, wallahi dai ni sai ya sa duk ɗan adam ya daina shiga gidan damben ka. An yi tayi, an yi tayi, an yi tayi. Mutane wanda suke zuwa suna kallo ba dabbobi ne ba, sun san me suke. Ko mutum bai ce makara ba ya ƙyale ka san ka kuskure, wallahi ba wai bai sani ba, ƙyale ka yi, rayuwa ce haka take. Haka ni dai abin da zan jan kunnen kowa kenan. Sannan an yi ma Alasan karɓa hagu alkansila an kai yan Jamus ɗin da aka ma iyaka, billahi la ilaha illa wa sai na jeru sun fi kwara 30. Sannan magana ta ƙarshe shine gobe insha Allah za su ke wani fafi wanda muku alƙawarin shi. Wa'annan abubuwan ba yanzu ne ɗaya ake yin su ba ga ɗan jami'an Jamus. In Allah da gobe zan kawo muku shiri ku ga wa'annan yan dambe ne na Jamus wa'anda lokacin da aka ga suka gagara suna jarumtaka su, wanda daga ƙarshe aka rasa abin da za a yi da yawan su da sai su haukace, haukatar da mutum suna da yawa. Gobe zan yi bayanin kuma duk babu wanda zan cire sunan shi, duk wanda ke cikin lamari sai na faɗa. Tun daga lokacin su Jafaru ka duk wani lokaci sai na kawo mutum wanda tabbas tabbas ya gagar an ƙi, amma aka hukatar da shi, kuma wallahi duk 'yan Jamus ne. Da haka ni dai ina kira ga babban murya Alhaji Aminu Kaura Goje, wanda ni gidan Alhaji Aminu Kaura Goje ni bana maganin ana yin irin wannan abubuwan, ni bana ganin ana irin wannan tashi hankali. Gidan Bambarewa rabon da ni dai in ga an zo an yi makamancin wannan na manta. Dan Allah, dan girman Allah, ce man a wasa ko mutum ya so ko ya ƙi, duk a ƙungiyar dambe kai sufa ne. Dan Allah ka duba lamarin nan dan girman Allah, idan dai ko da Alasan ne shi ne shi kadai, in dai har Alasan zai babba wasa, dan darajar manzon Allah kar a sake ba mai hura wannan wasa. Dan Allah ina ba masu kallo masoyan Alasan su ma hankali, kaddara ce ta zo ko to Allah Ubangiji ya ba da hannun ɗauka. Amma lalle shawara ce wannan wanda ina so in tabbatar da in kura ta kai bango, to wallahi tallahi duk abin da ake tunani zai iya zuwa, wanda kun kuma abin da muke so a ci gaba da yi cikin kwanciyar hankali da ci gaba yadda ake buƙata, wanda wannan in Allah ya yarda shi zai sa wasan ta ci gaba ta ɗore har illa ma sha Allahu. Kan ka diba lokacin da Allah ya baka ka yi amfani da shi don ɗauke don ɗorewa a ci gaba. An yi masu gidajen dambe a da, yau wasu suna raye amma ba abin da za su iya zuwa su buɗe gidan dambe. A ƙasa ma ga gidan damben Ali Zuma, yau ka duba yadda yanayin sheki. Akwai Igiroka, akwai Anas, akwai Hayatu, ba su kirguwa, akwai Soja na Mina, ba sa kirguwa, amma yanzu ba sa nan. Kuma ba wai ina nufin sai rashin gaskiya ne ba, amma dai dun ɗaurewar tasiri ka kwatanta iya gaskiya saura kamar ma Allah. Da haka Alasan, kisan da ya hayyanta rasa ya yi ma Alasan je wanda aka ba da, wallahi ba kisa ba ne ba. Mun yadda mun tafi a hakan, amma kuma ga maganar da ni dai shawarar da nake badawa na lalle lalle a dawo a ci gaba da yi ma yaran adalci. Wannan shine issue ɗina. Kuma in na ce yaran kowa idan ɗan Jamus ni Mai adalci, Gurma da mai adalci, Kudu a mai adalci. Don ba haka ba kuma ban sai da za a lamarin da ya kasance ba, wanda daga ƙarshe still shi ɗan Liti ina jinjina an yi wasa lafiya galau, kuma alhamdulillahi ga shi an zo a matsayin da ma an ƙara wasan. Wannan kai gare ka nasara ce, wanda kuma duk su yake ɓace masu kira na ɗin nan dare da rana tun daga aka yi kisan zuwa yau, ni haƙuri kawai ne nake ba su na cewa su yi mai addu'a kuma su yi godiya ga Allah. Jarumin su ba a iya bige shi sai an zalunce shi, sannan ne wanda zai iya bige shi. Wanda da wannan ni dai Shamsu Shagon Niga nake cewa kasance gobe ko kwata ba a yi wallahi Allah.